Wai na ce eweleke, wanda shine asalin eweleke. Na rasa daga ina zan fara. Aka ce gulma ajali, Allah kada ka sa gulma ya ajalin mu ya rabbil izzati, amin. Wai na ce gashi nan dai kamar yadda kuke gani, nan gidan su Hafsat, Hafsat Kamal, amarya a wajen Salim Goje. Jiya kusan zan ce an yi ƙaramin yaƙi ne ko menene dai haka na yaƙi akan soyayya. Da tone tone na ban mamaki. Gashi nan dai kuna gani, wannan comment section na Salim Goje ne. Salim Goje inda ake yabansa, ana jagoran Mambila, ana mishi yabo. Gashi nan dai yanzu kun gani comments daban-daban, sai tsuge shi ake yi a comment section. Har wani matsayi aka bashi, wai Honorable Minister of Women Affairs. Jiya da yamma, ko na ce da daddare, bayan mutane sun gama yawo a duniyar social media za su je su yi bacci, kawai sai Hafsat amaryar Salim Goje ta fara rubuce-rubuce a story ɗinta. Kafin ka sani, boom, bacci ya washe a idanun mutane. An buga turanci ne jiya, amma zan muku bayani da Hausa saboda babu lokacin karanta da turanci a ƙara fasara rubutun, abubuwan suna da yawa. Wannan shine abin da ta fara sakawa ita amaryar Salim Goje. Ta ce Maryam Shanono, mahaifiyar uwar gidanta kenan, Shafa Ardo, ta ce me yasa ba za ki sanar da kowa yadda kika shiga gidan aure na ba tare da izini na ba, kika yi abubuwan da kika ga dama da kujeru na, da kika mallake gidana da tsubbace tsubbacen ki, maitancin da kika yi a gidana, me yasa ba za ki sanar da mutane ba? Ta ce Shafa, wato uwar gidanta kenan, me yasa ba za ki gaya musu akan wannan kwado da maitanci da abubuwan da kika binne a makabarta da yanke-yanken namomin dabbobi da kika yanka da yadda kika ɗau alƙawarin cewa ba zan haihu a gidan mijina ba? Ta ce Shafa, ki sanar da su yadda kika ce ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Ta ce kuncin da kika saka ni Allah sai ya saka min, da farin ciki da kika yaye min, duk inda kika shiga ba zan taɓa yafe miki ba, da rashin lafiya na, idan kika ƙara zuwa DM ɗina sai na ci durun uwarki, ƙaramar mara kunya. Gashi na dai kuna gani, ita ta rubuta wannan duka abubuwan da nake karanta muku. Ta kira Nana Goje, yar uwan mijinta ne, ina jin ta da mijinta Salim Goje, wannan kuma Nana Goje. Ta ce me yasa kike haɗa ƙaninki da ƴan mata, idan ya ba su kuɗi sai ki karɓi rabin kuɗin? Ta ce Allah ya sawaƙe, wato ina jin kamar Salim Goje shine ƙanin Nana Goje, to kamar ko ya dai, to haka da dai ta saka har da hoton Nana, amma dai ba zan saka muku wannan hoton ba. Ta ƙara saka wannan kamar da kuke gani, ta ce Khadija Darma daga Katsina, kina matan aure kina bin mazajen aure. To amma yanzu bincike ya nuna cewa Salim Goje ya nemi wannan Khadija ne kafin ya yi aure, sai Allah bai nufa za ta aure shi ba, kowa ya yi auren shi. To kuma menene dai haka dai ta faɗa, gashi nan kuna gani. Ta saka Hadiza Gabon, kina tare da mijin aure a watan azumi a Lagos. Gashi nan dai kuna gani, daga wayar mijin ne ashe ta yi screenshotting abubuwan chatting din shi, ta shiga wayar shi ta yi screenshotting shi ne ta zo take wannan abubuwan haka nan. Gashi nan dai kuna gani, ta zuba chatting din Hadiza Gabon da shi Salim Goje, irin chatting din banza daban-daban, da yanda ya siya mata ticket da waye waye haka nan, da yanda gashi nan dai haka nan haka nan. Ta ce Hadiza ta kusa shekara 60 amma ta tsaya tana wannan aika aika, wai shekara 60 fa. Gashi nan wannan chatting din shi ne da shi da wata, wannan ma da shi da wata, haka nan dai chatting daban-daban, ta dinga saka abubuwa daban-daban daban-daban. Gashi nan dai kuna gani, duka wannan fa screenshot ne daga wayan shi da ta yi. Ta ce akwai abubuwa daban-daban wanda bata ma saka ba. Sai ta zo ta yi wannan posting akan mahaifinta ya ce ta cire dukkan abubuwan da ta saka saboda ita ta yi aure ne saboda Allah, ba saboda wani abin duniya ba. Waye ya tashi ya dawo? Gashi nan dai kuna gani haka nan. Ta ce ta zo daga wani ƙasa don ta raya sunna, ta yi waye waye, amma kuma ga abin da ya kasance a rayuwarta. To tana cikin wannan abubuwan shine kawai fa sai ta zo ta shiga live kuma. Ta fara live video akan to gashi nan an turo da mutane a kashe ta kaza kaza, amma daga ƙarshe sai muka gani ashe ba mutane ne aka turo a kashe ta ba, shi Salim Goje din ne ya zo gidanta da kanshi. Ta yi posting wannan yanda ake sanar da ita cewa ai daman shi Salim din ya aure ta ne saboda mahaifinta zai taimaka mashi a siyasar da ya sa a gaba, kuma abin da ya gaya wa matan shi kenan, ita Shafa din, akan zai auri Hafsat ne saboda mahaifinta, saboda ya amfani da dama mahaifi, saboda mahaifinta zai taimaka mashi. Ta ce ku yi tunani irin yarinya karama kamar ta tana tafi ta shiga wannan cikin yanayin. Ta ce ita ta aure shi ne kawai ba da wani manufa ba, sai dan irin with pure intention da zuciyarta a haske. Ta ce ba zai amfani da kuɗi ya sayi bakinta ba. Ta ce bai taɓa biya mata wani abu ba, yawancin abubuwa da kuɗinta take har yanzu iyayenta ne suke mata wasu abubuwa daban-daban. Ta ce kuɗi ba zai sayi zuciyarta ko ya siya bakinta ba. To gashi nan kuna ganin comments daban-daban. Comments na farko a nan ke cewa kutumar uban duk wanda ya ce kar a dinga duba wayan miji, astaghfirullah. Comment na ƙarshe ke magana akan yadda mutane suka azazzale ita amaryan cewa ta rame kaza kaza kaza, ashe Allah kaɗai san abin da take yake tafiya a rayuwarta. Take cewa Allah ya shirye mu mu mutane. Comment na ƙarshe nan ke cewa aure dole sai an yi shi, anya ba zan auri ɗan China ba in mallake shi. Gashi nan dai kuna ganin comments daban-daban. To wannan abin da ya faru a daren jiya kenan, bayan ita amaryar ta yi wa'annan abubuwan da ta dinga yi, tana gamawa sai ita uwar gida kuma ta take over, ita ma ta fara posting nata. Saboda haka next video zai kasance akan ita abubuwan da ita uwar gidan ta yi posting, sannan sai mu tattauna sauran zancen. Amma me za ku ce game da wannan abin da ya faru?